إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau 9 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma ya daidai da 21 ga watan miladiya shekara ta 2021. Fata Allah subhanahu wa ta'ala datar da mu da abin da muke karantawa cikin wannan mai albarka. Tafsirinmu na wannan masallaci ne Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. A jiya cikin tafsirin Suratul Baqara aya ta 172 ko da ɗaya za mu tashi 172. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
Na'am.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai da wani umarni da zai sake ba su bayan darussa da aka gabatar da ayoyin da suka gabata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da bayani ga muminai waɗanda suka kasance musulmai domin karɓar wani hukunci sabo akan abin da shi ne Allah ta'ala ya so su tafi a kai na abin da za su ci. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Ya ku waɗanda suka kasance sun yi imani, wanda suka miƙa wuya ga Allah da imani, Allah ta'ala ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa na abin da muka azurta ku da shi. Washkuru lillahi, ku gode ma Allah subhanahu wataala in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance gare shi kuke yin bauta. Ma'ana abin da Allah ke nufi da wannan aya, ya kira masu imani da su zama su idan sun tashi cin abinci to su ci abin da yake mai tsalki ne, su ci abin da Allah ta'ala azurta su da shi na daɗaɗa. Allah ya ba mu nau'ukan abinci daban-daban. Akwai abincin da in ka ci za ka ji daɗi, akwai wanda in ka ci za ka ji babu daɗi, akwai abincin da in ka ci kuma zai ƙara maka lafiya, akwai abincin da in ka ci shi zai sanya ka cikin wani irin yanayi, zai ja maka musiba, zai ja maka abubuwa daban-daban. To sai Allah subhanahu wata'ala ya kira mu da cewa ya ku wanda suka kasance masu imani, ku ci daga daɗaɗan abin da Allah ta'ala azurta ku da shi, sa'annan kuma ku gode masa. Duk wanda Allah ta'ala ya sa ya ci abinci har abincin ya zama ya mai amfani a jikinsa, to yana da kyau ya gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'ima da ya masa. Akwai wanda in ya ci abinci, abincin baya narkewa a jikinsa, yanda ya ci haka zai sake zuwa ya je ya fitar da shi. Dole yana buƙatar ga likita, ya samu matsala a wajen manarka ta abincinsa. Akwai wanda kuma in ya ci abincin ma ba daɗi yake ji ba. Akwai wanda in ya ci abincin zai iya zama dalilin mutuwarsa ko wani abu makamancin haka. To duk wannan Allah subhanahu wataala yana ba da baiwa ne ga bayinsa don su kasance suna gode masa akan wannan ni'ima ta a lafiya da ya masu. Shi yasa ya ce ku gode man in har kun kasance gare shi kuke bauta. Lafazin in kuntum iyyahu ta'budun, in dai Allah ta'ala kuke bautawa to ku gode masa.
Sai ya zama kenan ba wanda ake mai godiya irin ta Allah subhanahu wataala, saboda bai cancanci a bauta masa ba. Duk wanda bai cancanci bauta ba, ba za ka mai godiya irin wanda kake ma Allah subhanahu wataala ba. Mun fahimta? Da haka godiyar Allah ga bayi ta daban ce. Abinda Allah ke buƙata ku yi, ku gode min, zan ƙara muku. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In kuka gode, Allah zai ƙara muku. In kuka kafirce mana ni'imar Allah subhanahu wataala, to ku tabbata da cewa azabarsa mai raɗaɗi ce kuma jira take da kowa. Allah ta'ala ya tsare mu daga azabarsa. To sai Allah ta'ala ya ce muna, bayan ya muna shimfiɗa da abin da ya halatta muna, ya kira muminai, ya keɓance su da ambato, to yanzu an gama da babin masu imani, sai kuma abin da Allah ta'ala bai yi da shi ba, wanda da masu imanin da marasa imanin dukkansu Allah ta'ala ya haramta musu. Aya wadda take a gaba: inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairi llahi faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wataala ce inna ma harrama alaikumul maitata, kadai Allah ya haramta muku mushi. Kamar ka iya cewa Allah ka ce mu ci komai, a ayar farko ya zo mutlaq, sai Allah ta'ala ya hasarinta, sai ce inna ma harrama alaikumul maitata, kadai abin da Allah bai da ku ci ba a cikin dukkan nau'in abinci na duniya gaba ɗaya, almaitata mushi, waddama da kuma jini, wa lahmal khinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, da abin da aka yanka shi ba dan Allah ba, aka halatta mu wani Allah shi ko kuma wani abin bauta wanda ba Allah ba. Sai Allah ta'ala ce faman tsurra, duk wanda ya samu kansa a cikin hali na lalura, ghaira baghin, ba yana mai zalunci ba, wala adin, ba mai wuce gona da iyaka ba, fala ithma alaihi, wannan babu laifi gare shi, yana iya cin waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala haramta. Inna Allah ghafurur rahim, Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai ne ga bayansa. Ayar ta gabata Allah ya lissafa mana a cikin jumla gaba ɗaya cewa ya halatta mana mu ci komai. To a wannan ayar kuma sai Allah subhanahu wataala ce mana akwai abin da bai halatta a ci ba. Kamar yadda ya ba mu misali a cikin ayoyin da za mu tara a gaba cikin sotin nisa'i, Allah ta'ala ya haramta mana wasu mata guda 10 a jere. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, har zuwa inda Allah ta'ala ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Yana gama wannan kuma sai ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum ghayra muhsinina ghayra musafihina wala muttakhizat akhdan. Duk waɗanda suka zo bayan waɗancan guda 10 sai matan aure, Allah ta'ala ce a hada da su. To duk abin da ke bayan wannan kuma halalci. Mace 'yan Najeriya ce, Bahaushiya ce, ko Bafulatana ce, ko Bayarabiya ce, ko Babarbara ce, Bakatabiya ce, kowace iri ce, in dai ta fita daga cikin jinsin matan nan guda 11, to kaga Allah ta'ala ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, Allah ya halatta muku abin da ke bayan wannan. To nan ma muna da wani misali na biyu. Allah ta'ala ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta muku ciniki, amma kuma ya haramta me? Riba. Kaga ciniki nau'i daban-daban ne. Akwai mai sayan gida, akwai mai sayan riga, akwai mai sayan mota, akwai mai sayan kaza, akwai mai sayan kayan miya, akwai mai sayan abinci. Duk nau'in abinci da kake saya ya shiga cikin wa halallahu al-bai'a. Duk nau'in kasuwanci ya shiga cikin mai wa halallahu al-bai'a. Amma sai ce wa harrama riba, Allah ta'ala ya haramta muku mu'amala da riba. To nan ma da Allah ta'ala zo muna magana, sai ya ce muna ya halatta muna mu ci komai daga cikin abin da ya arzuta mu da shi. To amma sai Allah ta'ala dawo yana cewa to banda kuma mushi, banda jini, banda naman alade, banda abin da aka yanka shi ba dan Allah ba, waɗannan su haramun ne. Sai Allah ya fara gabatar da hukuncin su kafin ya lissafa su. Inna ma harrama alaikum, kaga wannan shine hukuncin. Inna ma harrama alaikum, an haramta muku menene? Maitata, mushi, waddama da jini, wa lahmal khinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairi Allah, da kuma abin da aka yanka shi ba dan Allah ba. Waɗannan abubuwa guda huɗu Allah ya jera mana su a matsayin haramun. To akwai hukunce-hukunce da Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya fitar ƙarƙashin wannan aya kusan sama da hukunci 20, waɗanda wasu daga cikinsu ne za mu iya ambatawa. Na farko, Allah ya haramta mana mushi. Menene mushi?
Mushe shi ne duk abin da yake ya halatta a ci shi da ma wanda bai halatta a ci ba, idan ya mutu ala ragmi anfihi, ba tare da yanka ba, wannan sunansa mushe. Duk abin da ya mutu kuka zo ku tarar da shi ya zama musai, ba a yanka shi ba, ya zama me? Ya zama mushi, wanda wannan baya halatta musulmi ya ce wannan nama. A ƙarƙashin mushe akwai wanda aka yadda a ci, nama ne wanda Allah ta'ala ya ce a ci, irin naman akuya, naman sa, naman rago, naman raƙumi, ha, naman kaji, duk wannan kaga sun halatta ka ci. Sai ka zo ka same sun faɗi mushe, to na haramun ne ka ci su, kaba'an sun zama mushe. Naman kura, naman zaki, naman waye, naman waye, ko suna raye ko suna mace, haramun ne ka ci su. To in suka mutu sun shiga cikin mushe, to ba za ka ce su ma yanzu suna babin mushe ba, ba za ka ci ba, amma suna babin raye za ka ci. A su suna cikin wani class wanda Allah subhanahu wataala ya haramta mana cin su. Mun fahimci wannan? To mushe suna ya tara. Akwai mushen da aka yi istisna'i cewa za a iya ci, kamar yadda ya zo a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya ga mushen kifi zai iya cin mushen kifi. An halatta muna abin da yake mushe ne na ruwa. Kun fahimta? Abin da ake ci na ruwa, Allah ta'ala ce ya halatta muna yin farauta a cikin ina? Cikin ruwa, saidal bahar. Allah ya halatta mana saidal bahar. To sai ka zo ka tarar da abin da ake ci na ruwa yanzu gashi na a waje ya zama mushi, zaka ci ko ba zaka ci ba? Zaka ci. Kun fahimta? Fara mushe ci, ana ci ko ba ci? Ana ci. Sahabi ya ce mun yi yaƙi bakwai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cin mushen fara. Wanda ma ka ce mata mushe ma bata lokaci ne, saboda fara fara ce kawai. Wa ka taba gani ya kama fara, ya daure ta, ya danne ta, an riƙe mai kawo yana yankawa? Wa ga ya taba yin wannan gidajen cin? Da haka in ka ganta a mushenta da ranta zaka ci, ko ta mutu ko bata mutu ba, in ka same ta fashi anuka biha. Duk da wasu malamai na gani idan aka zuba mata magani ta mutu, to sai zama kamar kashe ta aka yi ke. Za ka ci farar da aka yi ma insecticide ko ba za ka ci ba? Za ka ci. A karamar kala jira kake sai an yanka ta ita. In ba sa mata magani ta mutu ba, me za a mata? To da mushenta da wadda aka fesa magani duka babinsu ɗaya, za ka iya cin su. Kun fahimci wannan ƙa'ida ta biyu? To mun ce mushen ruwa za ka iya ci, halal ne. Me ake nufi da mushen ruwa? Yanzu an ce ba za ka ci mushen sa ba, ba za ka ci mushen raƙumi ba, ba za ka ci mushen akuya ba. To sai aka biyo su da gudu, sai suka fada ruwa suka mutu, sun zama mushen mai?
Mushe. Zan mushe.
Wannan mushen ruwa ne ko mushe ne? Kun tabbata ba wanda zai saba. An biyo saniya ta fada cikin ruwa sai ta zama mushe, za a ci ko ba za a ci ba? Ha? A ruwa ba ta fada, mushe ruwa ne ba, ba asalin ‘yan ruwa ba ce, da haka ba za a ci ba. Kun fahimta? To ƙasashen da suke irin na Turawa waɗanda ba sa yanka dabbobi amma suna electric slaughtering, ma'ana sai a sa dabba shokin sai ta mutu, ko kuma irin cow mouth nan da ake yi, a zo a samu saniya da wani ƙarfe mai shokin, a samu daidai goshinta sai a cake ta da wannan ƙarfen sai ta faɗi kai tsaye, suna ce mai mouth slaughtering. To wannan za a ci ko ba za a ci ba?
Ba za a ci ba.
In aka yi bismillahi aka sa shokin ba, za a ci ko ba za a ci ba? An yi bismillah ba aka sa shokin, saboda ba a yanka ba. Duk wanda ya ci wanda ya ci mai mushi. Wanda za ga yanzu Turawan ma da kansu suna neman su ƙaurace mutum irin wannan naman, saboda sun ce wata hauka ce, domin jinin da ya daskare a ciki aka ci kuma da shi, to yana kawo musu wata cuta Idan girma ya kama, suna da wata cuta da ake ce mata wai cow mouth, cutar mushen shanu, wanda su da kansu ƙoƙari suke su rabu da wannan mushen su dawo gaskiya. To mutumin da kuma yake yanka, shi yanzu wannan ya yanka amma da lantarki zai yanka, kamar a jera saniya ko kuma raƙumi 50, 100, sai a ce bismillah, sai a zo da zarto fa jini ya zubi. Za a ci ko ba za a ci ba? An yi bismillah, yanka aka yi da zarto amma mai electric, sai fa aka yanka su, an yi bismillah. Za a ci ko ba za a ci ba? Allahu alam, ni ma ban sani ba, ni ma ban sani ba. Ba ruwana fa, wallahi ba ruwana, ni ma ban sani ba. Shi yasa ku kyamaci cin naman da yake zuwa package, a sa nama wani a mummurɗa shi. Ku daina cin wannan naman. Za su fita muku halal, ba mu da tabbacin cewa ya halatta ko bai halatta ba. Duk naman da ake sayarwa nan garin ba za ka je ka saya ba. In ma banda ba haushe ma dai da tsiya da talauci, nama ya zama abin ado a cikin mutanen. Nama talauci ne shi ma ba. In ka je ƙasashen da suka ci gaba ba a kuri da nama. Yanzu kana buga mutum waya, salamu alaikum, suka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, malam ko nama ake ci? Saboda kowa maye ne a Najeriya. Da an zo za ce za an gace ka ci abinci, ka ci akwai nama, kai ba ka da aiki zai cin nama, ya fice tsohon maye. A ba jama'a, nama yanda za ka ci abinci haka za ka ci nama, ba wani abu ne. Kawai ka kira abokanka guda biyu, ka kwantar da rago ka yanka, shi kenan. Ce bismillah, ku zo da Allah dan ci abinci, sunansa kawai abinci. Kar ka tsaka ce duk wanda bai zo ba zai ci rago ba, na bankar rago. Aba jama'a, wannan ya kamata mu daina gidajen cin nan. Ku daina bari ƴan uwanmu ƴan Nijar su dinga ji da kuma mutanen da suke makwabtanmu. Su zai ka je a kawo ma abinci, kaso 2 bisa 3 ma duka nama ne. Daruratar kawai ka ci, haka ake abincin. Wani bawan Allah an taɓa gayyata mu wa'azi da shi wata ƙasa. Muka je, kafin mu dawo daga wajen wa'azi sai ga wanda ya kawo rago, wanda ya kawo kaji, wanda ya kawo menene, kowa abin da ke kawo nama yake kawo. Yan kawo abincin sai gashi ɗan kaɗan, naman mai yawa. Sai ce mun malam, ina ce mai nama, za mu iya koma gida? Ya ce me zai hana? Me zai hana koma gida? Irin wannan daɗi da ake kawo. Ya ce kai za a gidanka ba cin wannan? Aba jama'a, wannan talaucin ya yawa. Kaga wai an yi abinci a gida ana rarraba tsokan nama nama, kai tsoka ɗaya, wani tsoka ɗaya, wani tsoka ɗaya, duk wannan talauci. Wale sa'fi bil ladzi menene Allah ta'ala ke ta yunfiqu zu sa'atin min sa'ati. In Allah ba kuɗi ka wadata iyalinka, in babu ko ba dole ba ne. In baka da kuɗin nama sai kuɗin abinci, to shi kenan sai a ci abincin inda aka saba Najeriya. Amma abincin Najeriya hawa gina jiki yake, shi za ka kowa a bushe kamar mayu. Da ƙyar za ga wani mai ƙiba guda bakwai in kaɗa mutum 100 duka sai ga kowa ya bubushe. Kar ka gani ni a bushe ka dinga dariya, jikin mazan ne haka. Na ga kana hararata. To Allah ya sauƙi. To dangane ga dabbar da take mai ciki, sai aka yanka ta, ana yanka sai aka tarar da akwai ɗa a cikin cikinta. To wannan abin cikin cikin in aka tarar da shi ya mutu dalilin yankan da aka uwar, za a ci shi ko ba za a ci ba? Za a ci, saboda tabi'in ne li ummi, hukuncinsa hukuncin uwarsa. Kun gane? Abin da ke cikin cikin dabba in aka yanka ta aka tarar da cikin nata shi ma ya mace saboda kwaranya jinin uwar, to shi ma za a ci, kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masahabbai, in kun ga dama ku ci, in kun ga dama ku bari. Da wasu ƙasashen za ka ga da an yanka dabba babba su suna nan suna jira, in mai ciki ce su cikin za su sun ce ya fi daɗi, za a cinye har kashi, ba wani gurgura, ba wani wane, haka za ka gansu. Masha Allah, haka su suke. Kai in ba za ka ci ba kai haƙuri. To kana ma in ka je wasu ƙasashen ba za ka ɓari, in mace ta yi ɓari ba a birni shi, farfesunsu suke su cinye. E ƙwarai, haka suke su.
Ba fa cewa ne halatta ko bai halatta ba, ina ba kan labari ne. To Allah ya sauka.
Amin.
To sai Allah ta'ala ce muna waddama da kuma jini. Jini haramun ne a shashi. Afwan, mai tata akwai abin da ya kamata mu sake bayani akai. Mushe in ya mutu babu abin da ke halatta ya amfani da shi a jikinsa illa me? Fata. Fatar mushe za a yi amfanuwa da ita, amma wani ɓangaren nama ko menene duka wannan haramun ne a ɗiba a yi amfani shi, ko kitse ko a sai da mushen, a sai da mushe haramun baya halatta. To tunda Allah ta'ala ce inna ma harrama alaikumul maitata, musai duk abin da yake da alaka da mushe in banda fatarsa haramun ne. Waddama, jini, jini kowane iri ne haramun ne a sha shi, baya halatta a sha jini ko baya halatta a sai da jini. Sai ka je asibiti ka ga wasu kattin mutane suna zaune wai su jini suke sayarwa. In za mu wani tiyata sai da jini kwalba ɗaya kwalba biyu, haramun ne, ba ka da haƙƙi da wannan jinin. Cewa kai ka kai sadaka da shi ba ka sayar ba, baya halatta sayar da jini. Wasu ƙasashe za ka kuma mutum ya zo an caki saniya an tari jinin jikinta an sha, shi kenan sai kuma a sa magani a wajen waye bushe ta ci gaba da tafiya. Wannan haramun kaba'an. Ko a ɗebo jini na dabba da aka yanka, idan an ga nama ya kusan bushewa sai a sake shafa mai jini, a sake shafa jini don a tabbatar da cewa ɗanyen nama ne. Wannan kuma haramun ne, kun lalata naman yanzu kun sa mai jini wanda kuma haramun ne a yi ma'amala da wannan jini ɗin. To tunda wannan naman da aka yanka na halal ya cakudu da jini wanda ke haramun ne shi kuma, to ya haramta shi ma ya huɗa da shi. An fahimta? Sannan jini ne na jasa ne, banda jinin kifi, wannan shi ba laifi ba ne, tunda Allah ta'ala ya halatta mana mushansa, za mu iya hulɗa da mai jininsa. Akwai bambanci tsakanin jini na kifi da kuma jini na sauran dabbobi. Duk dabbar ta mutu in ka aje jinin ta za ka yayi baki, in ka taba shi kaza a jikinka baki za ka yayi. Amma jini kuma na kifi in ka taba shi da ƙarfi za ka ya washe ya zama fari. So da haka jinin kifi daban, jinin dabba daban. Duk mutumin da yake ma'amala da harkar jini, in kifi kake sayarwa lokacin sallah za ka yi kayanka a haka. Amma wanda yake yanka dabba, to kana yanka ta kuma jininta, to ka wanke jikinka kar ka yi sallah da shi. Mun gane? To jini haramun ne shi ma, Allah ta'ala ya hana sai da shi, ya hana kuma shansa. Duk da wasu za a ga sun je sun ɗauko shi suna dafawa, in ya dahu su yi amfani da shi. To ƙarƙashin wannan matsalar, ire-irenmu masu harkar gidan gona, masu kiwo, masu haɗa abincin dabbobi, akwai abin da muke buƙata a cikin abincin dabbobi. Sawa'un kifi ne, abincin kifi za a haɗa, ko kuma abincin a kaji ne, akwai buƙatar mai blood meal, jini. Shi ma protein ne, yana da proteinous activation a jikinsa wanda ake sanya shi a cikin abincin mai dabbobi. To ya halatta a sa wani jini ko bai halatta a sa ba? Malami sun kai ruwa rana akan za a sa ko ba za a sa ba. Ƙarshe dai ya halatta za a iya sawa, saboda me? Wadda za ta ci dabba za ta ci wannan jinin babu takalifin shari'a a kanta. Da dabba za ta ga mushe yanzu, za ta ci ko ba za ta ci ba? Kai za ka ci wannan kazar ko ba za ka ci ba? Za ka ci. To da ita babu laifi a kanta. Kun fahimta? Ko mushe a gidan gona misali, an yi mushen kaza, maimakon a jefar sai a jefa mu kifi ya yi jana'izarta. Wannan ba laifi kuma ka ci kifin, ya ci mushe, kai kuma ka ci kifi da ya ci mushe, saboda kai babu wani taklifin shari'ar akan wa wannan dabba ɗin. Kun gane? Tayyib. Wala ahmal khinzir, Allah ta'ala ya ce da naman alade. Allah ya keɓance alkhinzir ta hanyar ambatan namansa, ba don yana nufin sai da shi alkhinzir ɗin halal ba ne, saboda naman ake magana yanzu a nan, ba umuman ɗinsa ake magana ba, ba yi magana kuma kitse ɗinsa ba, ba yi magana fatarsa ba, dukkansa haramun ne. Amma ana magana ne yanzu a babin ci, shi yasa aka keɓance ɓangaren bayanin sunan namansa. Kun fahimta? Ba wai yana nufin sauran ɓangaren su shi halal ba ne, naman kaɗai ne yake haramun ba. A duk da motar da kayanta gaba ɗaya haramun ci.
Da aladen da abin da ya kunsa gaba ɗaya sun haramta. Wa ma uhilla bihi li ghayrillah, da abin da aka yanka shi domin wani abin bauta ba Allah ba, majushi ba, nasari, kirista kenan, ya yanka abinci, ya yanka kayan kirsimati, wannan ya haramta qat'an, musulmi ya ci. Wasu malamai masu zuciya sai su ce maka yankan arne ba za a ci ba, amma idan ya ba musulmi ya ce yanka min, sai musulmi ya yanka mai, to za a ci. Wannan ƙarya ne, duk wanda ya faɗa baya da hujja. Son zuciya ne na malamai wanda suke zama tare da arna, ba za su iya gaya musu cewa ku ƙazanta ba ne. Allah ta'ala ce wa ma uhilla bihi li ghairillahi, abin da aka kusanta da shi da wani Allah. Ya yanka dabbasa ta Kirsimeti ba dan yana son ya bauta ma Allah da ita ba ne, yana yi ne saboda me? Kirsimeti. To wannan abin da ya yanka haramun ne ka ci. Allahumma illa abin da zaka malamai na taksisi cewa idan ya so alewa ko ya so Mirinda ko ya so Maltina ko suka yi cincin, sai suka ce wannan ai ba yanka ba ne, wai wannan normal abinci ne zaka iya ci. To in imanin ka irin namu ne, karkaci. In kuma kana aiki da arna, kana tsoron ka ce musu ba za ka ci ba, to sai wai za ka rufe idanu ka ɗinci apple ɗinsu ka yi waye. Wannan fatawa ce ta malami tun a da sun kawo ta, amma ni a fatawata da abin da suka yanka da wanda ba su yanka ba duka ƙazanta ne. Nuna masa haramcinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala cewa sun kusantar da shi ne saboda neman yardar wani ba Allah ba, don haka kai ba za ka ci ba. Mun fahimta? Imanin ka shi zai fitar da kai daga wannan. Faman tsurra ghayra baghi, duk wanda ya shiga halin lalura ba yana mai zalunci ba, wala adil, bai kuma zama mai wuce gonar iyaka ba, fala ithma alayhi, Allah ta'ala ce babu laifi a kansa. Abin nufi a nan, mai halin tafiya ko wanda yake gari zaune, ka buga ka buga babu abinci, ka je nema ba wanda ya ɗauke ka aiki, ga ka zaka mutu saboda yunwa, ha sai ka zo ka tarar da ga mushi an jefar, ba dole sai kana halin tafiya ba. Faman tsurra, ko a gari kake, akwai lokacin zaka waye gari babu abincin, kai kwana 3 baka samu abin da zaka ci ba, to ga kuma lalura tana damun ka. To a wannan hali in ka zo ka ga mushe, ba laifi zaka iya ɗauka ka je ka amfana da shi, amma ba cewa akai kuma ka cika kushi ba. Shine Allah ta'ala ce gaira bagin wala adi, kar ka kwaci na mutane ka ci, ka zalunce su, sannan kuma kar ka wuce gonar iri. Yayin da ka samu mushe wanda zai dan iya tayamma da dan kashin bayanka, ma'ana ka dan yi loma biyu loma uku, kar ka cika kwano a gabanka ka ce wa man taraka bati siddan fa huwa jahilun, ka dinga dirkan mushe. A'a, ba haka ake nufi ba. Dan ci wanda zai dan biya maka da buƙatar ka kawai yanzu yanzu. In ka dan koshi kaɗan, to shikenan, sai ka je kuma ka ci gaba da amfani da wannan ƙarfin wajen fafutukan neman na halal, ka kyala wannan abin da yake mushi. Kun gane? Shine ma'ana faɗin Allah ta'ala faman tsurra, wanda ya kai cikin tsananin buƙata ta sa dole sai ya nemi wannan mushin don ya ci, to ba laifi ya je ci, amma ba guziri za ka yi ba. Kar ka yi guziri ka cika aljuhu, ka cika jaka, ka zuba a babban leda da ƙaramar leda, ka ce ai an ce faman tsurra, kai ma da guzirinka ka makale cewa wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. A'a, to wannan baya ce. Ka ɗibi iya buƙata kawai ta wani lokacin ka ci. In gasawa za ka yi ka gasa, in haka za ka ci ɗanye kai ka sani, tun da halin lalura kake. To sai Allah ta'ala nuna maka haramcin yana nan, amma idan lalura ce fala ithma alaihi inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jiki. Me hikimar wannan ƙarshen ayar inna Allah ghafurur rahim? Dan ya nuna maka cewa abin da zaka yi laifi ne, amma tunda cikin halin buƙata kake yanzu, Allah mai gafara ne mai jin kai ne, ba zai tilasta maka zama da yunwa ba bayan kuma babu yadda zaka yi karayu. Mun gane? Amma akwai inda zaka je kai aiki, ka dan wahala, ka sha wahala, ka samu abinci, to je ka yi, ka ƙyale wannan bushe. Amma in ka buga gabas da yamma babu, ba tausayi, ba imani, mutane sai su taimaka ma, to ka je ka yi abin da kake ganin zai iya kawo maka mafita a cikin wannan mushe din. Allah ta'ala ta Mu je gaba.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Na'am.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Na'am.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى وآتى المال على حبه ذوي القربى والمساكين وابن السبيل ولا
Na'am. A Ko yunwa kake ji, baka da kuɗi? Na to.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am. Ubangi subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum 'azabun 'azim. Allah ta'ala ya ce lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ta'ala ya saukar a cikin littafinsa na gaskiya, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suke yi ma mutane damfara, suke cuwa-cuwa da abin da Allah ta'ala ya saukar na littafinsa, thamanan qalilan, suna dan karɓar dan wani kuɗi kaɗan da wannan. Allah ta'ala ce to waɗannan ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, waɗannan ba abin da suke ci a cikin cikunnan su face wuta. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, Allah ba zai musu magana ba a gobe al-qiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a gobe alƙiyama. Abin nufi a nan, Allah yana gaya mana Yahudawa waɗanda suka ɓoye abin da ke cikin littafinsu na attaura, shine Allah yake ce musu innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ta'ala saukar a cikin littafi na bayanin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa annabin ƙarshe, kasancewarsa annabi mai rahama bil mu'minina ra'ufur rahim, kasancewarsa mai gaskiya, kasancewarsa mai kyauta, kasancewarsa mai tausayi, kasancewarsa mai rahama, kasancewarsa mai son dangi, kasancewarsa mai afuwa, kasancewar manzon Allah mai tsananin haƙuri, kasancewar manzon Allah mai kaza mai kaza, duk sun san wannan a littattafansu amma suka ɓoye. Kasancewar manzon Allah shi Allah ya turo ƙarshen zamani, sun ga wannan ƙarara a littafinsu, amma suke dinga mai larabawa damfara Suna nuna musu cewa ai mu ne manya, mu ne malamai, ku zo ku tambaye mu, za mu gaya muku gaskiya, ku kyala wannan da abin da ya zo da shi, mu ba mu da labarinsa. Suka ɓoye abin da Allah ya musu wahayi akan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ce suna sayar da addinin Allah da wasu ƴan kuɗaɗe. To Allah ce waɗannan ba abin da suke ci face wuta suke kwankwada a cikin cikinsu. Allah ba zai musu magana ba gobe alƙiyama, haka nan ba zai tsalkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Fassara ta biyu, waɗanda suke ɓoye gaskiya daga cikin malamai su zo su ce maka ka ƙyala malam wani bai da addu'a ba, mu muka yi da addu'a, kawo kuɗi mu maka addu'a, ka biya ma ɗan izala ba abin da yake yi sai dai ce maka ba a san addu'a. To in ba a son addu'a kuma ya za a yi? Kasan nan ba ta zauna lafiya ba in ba addu'a. To sai aka ce ka sai da addu'a, business ce. To duk wanda yake wannan ya zai damfari mutane, ya gwada musu cewa sai sun kawo kuɗi za a yi addu'a. An je mutuwa ta wani babban mutum, ana ta addu'a, ana ta addu'a, yadda ka san shi kaɗai Allah zai magama. Addu'a ake yi, an ce malam wani ja, ya yi kusan minti 15 yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta yi. Aka miƙa ma wani malami shi ma, kai ma bismillah. Na ƙarshe da ya ga cewa da gare shi za a gama addu'a kuma ba a kawo sadaka ba har yanzu, sai tito za mu rufe, za ta tashi, ya kamata mata fuka-fuki. In ba ta da fuka-fuki ba za ta tashi. Ma'ana in ba ka kuɗi ba addu'a nan ba inda ta ce. Haka wani aka kira shi zai addu'a, an yi mutuwa, ya dinga addu'a, yana karanta ƙur'ani, yana karanta ƙur'ani, ayoyin rahama, ayoyin aljanna. Masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghayri asin. Ya dinga karanto jannatin adn allati wu'ida almuttaquna, duk ya dinga karanta. Qutufuha daniya, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya wa hurin 'aynin ka amsal al-lu'lu'il maknun. Duk ya karanto, ya ga babu wanda ya so sa cinya balle ya miƙo kuɗi, sai fara karanto azaba. Khuzuhu fagulluhu summa al-jahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku. Sai ga kuɗi suna fitowa, an ga malam zai kai Alaji wuta. To wannan ba daidai ba ne. Akwai wasu mutane su kuma musamman in ka je Misra, iya aikin su mahaddata alqur'ani ne. In aka yi mutuwa su zo zauna kawai sai rawani zauna suna rangaji, ana ta karanta aya, ana ta karanta Ar-Rahman allama al-Qur'an, ai tai ana ba su kuɗi. Wannan cuwa-cuwa ce da suna addini. Duk malami ya nemi abin yi. Ba malamin da aka ce zauna wai zaman kashe wando jira kake kana addu'a ana ba kuɗi. Wannan shegantaka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da abin da yake yi. Kada malamin da ya sake cewa ba shi kuɗi wai shi bai da aikin sai zaman kanta da mutane. Ka tashi ka je ka raba karatun uku, ka watsar da kaso biyu, ka je ka nemi kuɗi ka da kaso biyu. In baka da kuɗi dole ka yi ƙarya. In baka da kuɗi dole ka gaya ma Alhaji me yake so. In baka da kuɗi dole ka jira Alhaji sai ya fito za a yi sallah. In baka da kuɗi Alhaji yana hulɗa da banki, yana hulɗa da riba, za ka ci ai akwai togaciya, ad-daruratu tubihu al-ma'dhurat. Shi Alhaji malamin yake yi. Duk wata kwana malamai sun iya ta in ba su da kuɗi. To ka nemi abin da zai riba maka asiri, ba dole sai ka yi kuɗi ba. Alal aƙalla dai in aka ɗan girgiza akawun ɗinka a jo ta ɗan miliyan 500, wata ɗan biliyan 2 zuwa biliyan 10, sai ka yi haƙuri. Kar ka matsa ma duniya kai ma. Amma ba ka da ko sisi ba dole a samu matsala ba. In ka tsaya layin ɗan miliyan miliyan ɗin duk yanzu za ta ƙare. Amma ka ɗan shiga layin ɗan ba'un ba'un, kar ka matsa ma kanka sai ka zama tiriliyan. Ana faɗin ka duk gari, a'a. Ka ga malamin da akwai biliyan 2 yanzu abu zai ɓata ƙur'ani. Yau sharafin da ka ja ɓata a Makka saboda akwai salari mai kyau. To amma malamai in suna zaune zaman banza sai a kira su gidan gwamnati su yi su gaya ma gwamna ƙarya da gaskiya. Malamai ba su da abin yi. Duk wannan ba daidai ba ne. Ba kuma shari'a da ta ce wai a zaunar da su kawai ‘yan addu'a ne ana ba su kuɗi. Abin da ya aika da shi ne a wari malamai waɗanda za a zaunar da su suna karanta da al'umma, amma kasu je su nemi kuɗi su, amma gwamnati ta biya su tsoka. Gwamnati ku samu wannan malaman namu dattijai da suke zaure, ku dinga ba su albashi miliyan 2 duk wata, za su kanta da mutane addini. Amma sai ka kawai shi wannan ba a ɗauke shi bakin komai ba saboda bai takarda ba. Ba takarda ba ce, menene amfaninsa? In zai kawo fatawa guda ɗaya da ta kawo maslaha ga al'umma, bai fi dukkan wannan ma'aikatan da kake da su ba. To amma ka ƙyale malami Sai a ce an ga dama a yi maka board member, in an ga dama to kuma wata gwamnati na zuwa ita ce ta sauke ka. Sai ya dole in wani gwamnatin ta zo da ƙarya da gaskiya sai ya san yadda zai murɗa aya da hadisi don su bi ra'ayin gwamna. Ba muna gani yana yi ba? In an je gidan shugaban ƙasa ko an je gidan gwamna mun je taro, kaga wani malami ya daddage da alkyabbarsa da rawaninsa da goransa a baki, ya dinga jawo ayoyin da ba haka Allah ke nufi a kansu ba, saboda matansa huɗu, ɗayansa 37, kuma baya da shago. To ana samu matsala a kar makallahu. Amma ka je ka nemi kuɗi, ka je ka nemi kuɗi. Malamai magabata sun nemi kuɗi su ma, irin su Lais ibn Sa'ad, karatun ma ya daina, ce Imam Malik ci gaba, za mu dinga biyan ka. Suka dinga bayan Imam Malik maƙudan kuɗi. Almajirin sa Abdullah bin Mubarak shekara ya raba gida uku, kaso ɗaya je jihadi a je musulunta da wanda ba su musulunta ba, kaso ɗaya je a nemi kuɗi, kaso ɗaya kuma zauna karantar da mutane. Haka wasu malamai suka rayu, irin su Imamun Nawawi sun zo sun gaggaya ma shugaba magana, shugaba ce a dakatar da albashinsu. Sai kalla ke ce musa shekara 6 ba sa karɓa albashi. To da suke rayuwa ce ne ba musulmi. Amma kana malami ka tsaya kowa sai iya albashin, ana baka 50,000 50,000 duk wata, kuma a gaya ma magana ce muna ba malamai salari, shi haka yake ɗauka. Matan da suke gidansa, balle malami jarababbe shi ya fi yawan mata. Duk wanda aka kawo wata ƴan bazawara bazawara mai ɗan ganuwa ka sai malace tana muna a shiga da ta gida. Shi ya fi kowa tarin mata, kuma ya fi kowa talauci. To ba dole ba ƙarya ba, ba dole canza aya ba. To don kauce mu wannan, Allah ta'ala ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati min al-kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Duk kuɗin da suka ci a wannan abun wuta suke ci. Haka nan suka je lahira, wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai musu magana ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a gobe alƙiyama. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ce mai ulaika allazina sharawu ad-dalalata bil huda. Waɗancan Yahudawan a fasarar mu ta farko su ne suka sayi bata da shari'a, ma'ana suka saki shari'a suka sayi bata, kamar sun sayi wulaƙantaccen abu da tsadaddan abu. Ya mutum zai zo miƙa kuɗi ya ce ɗebo min wannan ƙasar da nake gani a gabana na saya, ba ta kowa bace, shi ba zai iya saya ba, ba zai ɗiba ba. To don me zai ba da kuɗi mai yawa ya yi wannan abu? Wanda wannan ba daidai ba ne, kaga ya asar dukiyarsa. To waɗanda suka bata da shari'a suka yi don samu tsinuwar Allah don samun yardar mutane a duniya da kuɗin al'umma, Allah ta'ala ce wal azaba bil maghfira, suka canza azaba da gafara. Ga gafar Allah suka ce ba ita muke so ba, azabar Allah suke so. Allah ta'ala ka tsare mu. Fama asbarahum ala nar. Allah ce mamakin waɗannan mutane suka zaɓi zama a wuta. Ina mamaki, Allah na mamakin bawansa da ya je zauna a wuta ya canza ayar Allah saboda burge wasu mutane. Allah na mamaki, ko kai ba za ka yi mamaki ba? Yanzu kuka yi mamaki mutum ya ɗauki 100,000 ya ce ɗebo mu ƙasar nan ta gabana, ba mamaki a ciki, ba za ka ce wani ya taɓa ba. To don me kake ganin kai kayi mamaki kuma Allah ba zai mamaki ba? Allah na mamakin waɗannan mutane waɗanda suka sai da shiriya su karɓi wata, suka sai da rahamar Allah da gafararsa su karɓi azaba. Allah ka tsare mu daga wannan miyagun abu. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Allah ya yanke musu hanzari ya ce saboda Allah ta'ala ya saukar da gaskiya a cikin littafinsa da gaskiya. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Waɗanda suka saba akan abin da Allah ta'ala saukar na gaskiya a littafinsa suna cikin bata wata ke nisashe bata, bata wanda Allah ta'ala ya nisanta ta daga rahamarsa. Ya Ubangiji Allah ka tsare mu daga ta.
آمين.
To sai Allah ta'ala ya dawo dan ya sake jan hankalin wannan Yahudawa da suke goranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar asalinka kana tafiya kan alƙiblar Bani Isra'ila, kana tafiya Baitul Maqdis, ka koma kana kallon wata Ka'aba. To dan me zaka baro gaskiya ka koma wata Ka'aba? Sai Allah ta'ala ce ga ya musu wannan babatin da suke yi sun fi ka sanin cewa kan ƙarya suke yin sa.
Saboda me? Allah bai taba cewa a kalli Baitul Maqdis a matsayin za a yi ibada ba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. To wannan abin ne suka sake dawa suna magana. Me yasa ka bar asali ka koma wani waje? Sai Allah ta'ala ce ga ya musu, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba nagarta bace, ba ita ce nagartar ba, kallon mafudar rana ko mafaɗar rana wajen ibada. Kallon gabas ba shine matsala ba. A'a, inda ita ce matsala da tun farko Allah bai mashi kalla ba. Amma kun ga Allah ya ƙyale shi yana kallon wajen ku. To ba shine rigimar ba. Me rigimar? Walakinnal birra man amana billahi. Nagarta shine wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, sannan ya imani da ranar alkiyama, wal mala'ikati, ya imani da mala'iku, wal kitabi, da littafan da Allah ta'ala saukar gaba ɗaya, wan nabiyina, da annabawa gaba ɗayansu, wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiya yana mai son dukiyar amma ya ɗauka ya ba da ita. Zawul qurba, ka ba mu ɗan uwanka na kusa, wal yatama, da marayu, wal masakina, da miskinai, wa ibn sabili, da matafiya waɗanda suke ɗan hanya, wasa'ilina, da waɗanda suka roƙa akan halin lalura, wa fir riqabi, da bayi waɗanda suke neman abin da za a yanta su da shi, wa aqama salata, suka tsayi da sallah, wa ata zakata, suka bar zakka, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, masu cika alƙawali idan aka alƙawali da su ne, wasabirina fil ba'sa'i, kuma su kasance masu haƙuri a cikin halin bala'i, waddar ra'i, da halin rashin lafiya, wa hinal ba'as, da yayin da aka yi gumurzu a wajen yaƙi. Ula'ika allazina sadaqu, waɗannan su ne wanda suka zamce masu gaskiya, wa ula'ika humul muttaquna. Haka nan waɗannan su ne wanda suka kasance masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya bakan damiyar aya ce a Qur'ani. Aya ce wacce ɗauke da hukunci guda 16 a cikinta. Allah ya kore kasancewar nagarta ta zama ita ce kallon gabas da yamma. Ita ba shi ake magana ba yanzu. Abinda ake rigima da shi akan ku, kuna ta rigima ne akan kallon gabas da yamma. A'a, ga abu 16 da ake nema ku yi ba ku yi ba. Ina za ku zama mutanen kirki? An nemi ku kasance masu bin wannan 16 ba ku yi ba. Kun je kun makale akan an daina kallon alƙibla ko ana kallon wata alƙibla. Ba ita ce rigimar ba. Rigimar shine ku kalli waɗannan guda 16 a baya, wanda dukansu Allah ya gaya mana sun ƙarita su kuma a baya. Na farko, walakin albirra man amana billahi, imani da Allah da rukunin imani guda shida.
من آمن.
Kai imani da cewa Allah shine mai kashewa, mai rayawa, mai azartawa, mai talautarwa, ba wanda isa yi wannan sai Allah. To kuma ku riƙe wannan ba ku kafirai. Ta yaya za a yi a miƙa wuya a baku gaskiya kawai kuna kira zuwa ga kallon gabas ko maganar yamma? Ba ita ce rigimar ba. Rigimar ku zama masu imani da Allah. Kun fahimta? To ba su imani ba, me suke so a musu yanzu? Sai suka koma suna ɓaɓatu. Haka za ka ga mutane duk sanda ka ga mutumin da baya da gaskiya, haka za ka ce to ai kun ce kaza, kun yi kaza, sai su ce ai kuma kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. To ka yi itirafi, ka yi confess ɗin laifin ka kenan. To wayo aka yi maka. Akwai lokacin da ake so a tabbatar maka da laifi, sai a ma wayo, sai a haɗa ka da abin da ana buƙatar ka yarda da shi a kankin kanka. Ai wane ka cuci wanci, ka cuci wanci, ka je neman aure gidan wancan, ka ɓata su, ka je can ka yi ɗar wannan. To ai ba ni kaɗai ne, kai ma ka yi cuta gidan kaza, kai ma ka yi kaza. Yanzu ka tabbatar maka ko baka tabbatar ba? Sayyidul menene? Mai Laraba ke cewa sayyidul iqrar ko? Al-iqrar. Tabbatar makanka da kai, shi wancan yanzu tuhumarsa kake, yana da dama ya ce ban yi ba. Amma kai fa ka ji to ai kai ma ka yi, watan kai da kenan. To nan ne lauya zai maka wayo ya nuna maka ba gidaje ne kai, baka san ciwon kanka ba, ka ji an saka akwatin tuhuma kawai sai a zurma ka. A ka zama mai wayo, in ka je lauya ya sa kot, ya sa baƙaƙen kaya, ya zare ma idanu, kai ma zare masa. Kar ka yadda ya burma ka, saboda so yake ka amsa laifin da ba naka, in ma naka ne karɓe shi.
الإقرار أولى من الشهود.
Al-iqrar aula min ash-shuhud. Wani aboki na alƙali Wata mata ta ce wai mijinta ya mare ta, ce ya mare ki, a ina ya mare ki? Ce a nan. Ta nuna kuncin dama. Da wani hannu ya mare ki? Ya ce da hannunsa na dama. Ce kai da wani hannu kake mari? Ce da dama nake mari. Ya riƙa nake ku tafi. Saboda an tambaye shi da wani hannu kake mari, ya ce da dama. A ina ya mare ki? Ce a nan. Ta ina za a mare ki da hannun dama a kuɗin dama? A kuɗin dama sai da mare ki da me? Hannun hagu. A kuɗin hagu kuma a mare ki da me? Dama. Kaga an zirma ta zirmu. To idan zaka je kotu, ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, bai ka zama very careful. Ka iya rigima, ka iya bala'i. Ka ci kuɗi ban ci ba, kai ta bala'i. Wani malami an ce ka ci kuɗi, ya ce to yana tsammani 70,000 ne, ba su kai abin da ake faɗi ba. Daga baya zo ce kai kuɗin nan dai 40 ne. Daga baya zo ce kai 10 ce dai, ga ta nan dai a yi haƙuri a haka. Ya biya cike na ko? To yanzu ba magana za a yi hukunci da magana da mamaci ya faɗa ta za a yi amfani da ita, saboda shi zai iya ƙaretawa ya ce bai yi ba, tunda mutane ba tsoron Allah gare su. Allah ta'ala ya tsare mu. To sai Allah ta'ala ya ce muna imani da Allah ko shine abu na farko. Wal yawmil akhir, kai da zaka mutu akwai hisabi. Orientalist suna nan suna ga mutane irin su Abdul Jabbar Nasir Kabara, ba wata azaba da za a ma kabari, ka ci kuɗin kowa zaka ci, kai ƙarya, ba wata azaba da za a maka. Sun zama zindiƙai, sun zama marasa albarka. Duk shegantakar duniya ba wanda ba su ba, ƙarya sun halatta ma kansu saboda sun ce babu azaba kabari. Shi da ogoginsa mutanen banza waɗannan masu fararen fatan na wanda suka share gemunsu, Allah ya tsine masu albarka. Sai ce wal mala'ikati, da imani da mala'iku. Yahudawa ba su yi da ranar alƙiyama ba, sannan ba su yi da mala'iku ba, musamman mala'ika Jibril. Shi yasa Allah ta'ala faɗa mana ayoyin da muka wuce bara, man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqa. Suna ƙaita mala'ika Jibril, suka ce ba san da shi. To Allah ta'ala ce a gaya musu akwai Jibril. To ga magarin mala'iku gaba ɗaya dole kai imani da su. Wal kitabi, al kitabi ya zo da sigal mufrad, amma jam'i ake nufi. At-taura, injila, zabura, suhuf Ibrahim wa Musa, wa uba kuma al-qur'ani. Dole kai imani da su. Wan nabiyina, me yasa aka ce ya zo da mufrad al-kitabi, amma ya zo da kuma jam'i na annabiyina? Saboda annabawan su suka zo da littafin. Kun gane? To kai da annabawa mun karanta a baya, wa ma utiya Musa wa Isa, suka ce a'a, a dai tsaya ga Musa can suka yadda, amma Isa da shi da duk wanda imani da shi makiyansu ne. To dole ka da annabi Isa, ka yadda da shi a matsayin annabin Allah. Sa'annan wa atal mala ala hubbi, dukiya daɗi gare ta. Mutane na son kuɗi, ba sa son su ba da kuɗi. To amma wanda ya ba dukiya a yayin da ke cikin jin daɗinta, ka cire ta ka bayar, to kafi wanda ya ba da ita bayan an tilasta mai ba da ita. Kana cikin jin daɗin kuɗi, ka mulmula account ɗinka ka ji akwai ta 'yan miliyan 500, to zaro miliyan 50 raba mabukata. Ai miliyan 50 kuɗi ce, ce gashi kowa ya zo ka, kowa mai ɗalibai da suke karatu a makaranta ku zo a biya muku kuɗi. Zawarawa ba ku da sabulu, ba ku da jambaki da za ku fito a ganku a ce ana son ku, ku zo ga jambaki. Wallahi sai ana taimako ba. Billahi lazi ku dinga ɓoye kuɗi, ku fito da kuɗi ku dinga ba. Kun ga rashin kyauta shi yake kawo mana bala'i, musamman babin zawara wannan. Ba zawara ba ta da kuɗi, jira take a zozance a mammatse mata jiki a cikin mota ko a cikin zaure a ba ta kuɗin da ta yi sabulu. Kai wanta kana nan zaune baka ba da kuɗi, babanta kana kallanta ba ka ba ta kuɗi ba. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka sako yarka ka riƙe ta da ƴaƴanta, lada ne na musamman. Kanwaka bazawara ce, ka riƙe ta a gida, akwai kuɗi na musamman. Me yasa Allah ya bambanta ko wajen gado? Saboda kai naka kaso biyu dan za a iya sako ta. To ku taimaki zawarawa, ku taimaki ƴan mata, ku taimaki samari. In ba a taimako, barna da yawa yawa ƙaruwa take yi. A dinga taimakawa kwana biyu kwana uku an ciro ta 100,000 ka raba mutane. Amma mammako Allah baya son mammako, Allah ya tsare mu. Ko katako kake sai ka dinga bayar sadaka. Malam Abubakar har da kai, kar ka ce ban da kai, kana da kuɗi kai ma ka bayar bisa girgi. Tunda muka fara karatu nan ni ban ga kawo sadaka ba, sai sadaka Qur'ani. Ba a kawo sadaka. Allah ya bini Ba kwa wasan sadaka ne? A kawo sadaka mana. Aba jama'a.
Miliyan 10 10 haka.
Eh, a kawo irin miliyan 10 10 duka za ta yi amfani. Za a yi haƙuri da ita. To Allah da ta da mu. Sadaka da Allah ta'ala ce a bayar, suwa aka fara cewa bayarwa? Zawul qurba, yan uwa. Ka ba mu yan uwanka sai ka samu lada biyu. Ga ladan sadaka, ga ladan me? Zumunci. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Sa'annan kuma wal masakina, a wal yatama, marayu a taimaka musu. Kar ku bar marayu suna tafiya haka na unguwa babu taimako. A'a, in sallah ta yi a taimaka musu, lokacin koma makaranta a biya musu kuɗin makaranta. Aƙalla ka riƙe wasu marayu a hannunka. Za ka ga mutum ɗayan yana biya ma ɗansa kuɗin makaranta 100,000 kaza. Akwai wanda na ce mai yana biya ma ɗansa 700,000. Na ce to ni shawarar zan baka, ɗauko ɗanka, ka ɗauko ‘ya'yan ‘yan uwanka da marayun unguwa, ka tara class ɗaya. In kai class ɗaya, wannan 700,000 ɗin za su iya biyan malami ko ƙwaron malami guda biyar. Ka gama NYSC baka da ko sisi, aka zo na baka 50,000 a wata, ba za ka koyar ba? Turanci zai dinga yi wallahi, har da tsalle-tsalle. To waɗannan class ɗin sai ka ce wannan class 1 kenan, ka je ka yi musu rijista gwamnati. Class 1, class 2 har su gama 700,000 bakwai nan sai ya zama cewa an samu amfani. Amma ɗanka ya yi karatu, ‘ya'yan ‘yan uwanka ba su yi karatu ba, sai su zo su addabe shi. Muna ta kashe ma yara kuɗi ne a turanci, babu ƙere-ƙere. Yara ba sa komai illa turanci. Private school in ka je turancin ne kawai. In kawai yaro ya dawo gida a ce maka ɗana yana turanci. What is your name? My name is sozozowa ne. Which class are you? Ya gaya maka. Shi ke na'a. An yi tafi. Yara ba a koya musu abubuwan da ya dace. Makarantun gwamnati, makarantun private, ku dinga kiran likitoci, ku ce wani likita ne kai, sa uniform ɗinka, sa abin da ake gwada mutane da shi, zo tsaya yi ma yara bayanin amfanin likita su gane. Injiniya, ɗauko hular kwaninka, zo kai musu bayanin amfanin likita, kwasa-kwasan da ake so injiniya yi a gane. Architecture, zo ka nuna musu hotunan gidan da ka zana, gaya musu in ka zana gidan da za ka samun 100,000 kaza, ga amfanin gida mai kyau, zai sa a tsara lafiya, zai sa a tsara mutunci. Sai ka kana sanya ma yaranka mai career guidance, building future. Amma kawai turanci turanci, da sun fito sai shegen surutu, saboda surutu ne kawai a koya musu. Allah sauƙi. Wal masakina, talakawa a taimaka musu, wabin sabili, wanda ke halin tafiya, in ya ce zai je Kano, a ɗauki iya kuɗin motar Kano a bashi, kara ƙara sama da haka, da kuɗin da zai sha maltina, ɗan abinci a hanya. Wasa'ilina, da wanda suka yi roƙo saboda darura, su ma a taimaka masu. Wafin riƙabi, waɗanda suke bayi ne, an ce sai sun yi mukataba, sun biya kuɗin fansa, sannan za a yanta su, to a ba su. Sannan wa aqama salata, suka tsaye da sallah, wa ata zakata, suka bara zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, mutane kirki sunan da aka alƙawari da su suna cikin alƙawari. Was sabirina fil ba'sa'i, kayi haƙuri a cikin kunci, wadda ra'i, idan kuma baka lafiya. Wa hinal bas, in aka haɗe yankin kidnappers, kar ka gudu, ka tsaya ko kai ko su, rai gare su rai gare ka. Ina maimaita muku wannan magana fa, kidnappers sulhu ba zai haɗa mu da su ba, su mu buga su buga ne. Amma kawai a ce shiga mu je, jahili ɗan iska ba kawai yi nan kai kai ai kai ne jahilin a ranar. Wallahi ku duk bala'in da za ku da su, kar ku ji tsoron su. In suka fito ku fito, in ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kar ku gudu, ku gwada wannan formula ku gani. Amma kawai a samu mutane gidadawa kamar mata a gari, kawai a zo ana harbin bindiga ku gudu. Ku tsaya mana, in kun kama su ku kashe su, kafin ku mika mu hukuma ku kashe, duk abin da za a yi muku a muku. Amma an harbe kun gudu, an harba kun gudu, to me amfanin ku? Allah ya sauke da matsoratan banza, matsoratan wabi mana. Ula'ikan lazina sadaku, Allah ta'ala ce masu wannan sifofin su ne wanda suka yi gaskiya, suka ba da gaskiya akan gaskiyarsu. In an taba ka ka tsaya, kar ka gudu. Wallahi gobe ba su dawo garinku ba, amma sun harba kun tsere, sun ɗauki mata sun yi daji da su, sun yi kwana 60, kun dawo kuma cikin gari kuna haki, to me amfanin ka? Ka je gari su Imamun Nasa'i, Daga cikin abin da zaka ce musu garin Imam Nasa'i, maza ba sa nan, aka zo aka farma mata, suka ɗauki makamai suka kori mazan. Shi ne zama garin mata ba garin maza ba. Ulaika humul muttaquna. Allah ya ce waɗanda muka lissafa su ne waɗanda suka yi gaskiya. Za mu tsaya a daidai wannan ayar. Ayar take gaba tana da hukunce-hukunce da yawa, muna da kuma baki na musamman, abokai na waɗanda muka yi karatu da su a Science Gusau shekara ta 2003, sun kawo mana ziyara ta musamman domin albarkar wannan majalisi namu. Za mu kira a PRO mu Abdulaziz Isa Shinkafi ya zo yi mana jawabi a taƙaice a madadin 'yan uwa gaba ɗaya. Malam Abdulaziz, bismillah. Ko tsohon president ne zai bayani? To ai shi bai da aure, kai adda aure, kai kamata ka san kai bayani. Na dai tausaya ba mu faɗi sunan kan. Malam Abdulaziz, bismillah. Za su albarkace mu da abokan karatu ne a nan Science Gusau a shekara ta 2003, za su albarkace mu da kalamai insha Allah ta'ala, sai mu tashi bi idnillahi ta'ala. Malam Abdulaziz, bismillah. Shi ya bai da aure, bai kamata a ce magana bai san me yake ce, amma ka kai kana da aure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin ɗalibai na Government Science Secondary School Gusau, mun zo mu kawo ziyara kuma mu saurari faɗakarwa ta abokinmu da yake ba mu da wani dogon lokaci. Ina fatar Allah ya amfanar da mu abubuwan da muka ji daga bakin malam, ya karɓi azuminmu a matsayin ibada, ya ƙara muna lafiya da zaman lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Lamis da ɗan uwa a Malam Aqibu Yusuf Auta da kuma bakena, ga kuma Malam Bello Kuliyo da Malam Mustapha Bala na Wakili, wanda shi alhamdulillah ya yi aure, ya yi sa'a. A daidai wannan gabar muke addu'a mahaifinmu Alhaji Bala Wakili da yake sananne ne a wannan jiha da baya da lafiya. Muna addu'a Ubangiji Allah ta'ala ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya tashi kafaɗinsa, Allah ya ƙarfafe shi da lafiya wanda kowane musulmi